Me za ka iya tuna game da mu'amalarka ko hulɗa ko magana ko wani aiki na Umar wanda baka manta shi, Allah ya ji rahama?
To, akwai su da yawa. Ka kamar lokacin da muke wannan abin ga, akwai wani hoto wanda muka zo muka yi mishi na namu da analog camera muka yi shi. Analog camera, ba digital ba. Muka zo muka yi shi nan, mun mai hotuna na kamar mun kai sun kai kamar 500,000.
Na kamfen.
Kala kala. Mu san kafin za a yi ya shigo wannan abin ga. To, da muka zo muka yi wannan abin ga din, sai aka zaɓi wasu da muka tare shi, muka zo tare da shi Abuja, sai akwai cikin mutanen Umarin kusa da shi, ba zan gaya masu ba ne, sai suka ce ka ai wannan wai wannan hoto wani ai gaskiya bai ba, kaza kaza kaza, bari su za su buga London, akwai wani zai zo ya yi mai hoto na presidential campaign. Shi wancan da aka buga London ya to ya biyo ya zo Nicon Hilton ya sauka cikin dare. Malam Umar ya je aka yi hoto, ya je ya abin ga, aka wanke hoto wani shekare, aka kawo mashi. Umar ya zo diba, Allah ji kanshi, aka yi display, sai ce shi bai san koda, sai ce kawai a kira mini, sai ce Charanci, kira abokin ka ina da yake ni mana ce ban cama. Sai ce a kira shi. Sai na zo, sai ce ina hoton da kuka yi muni gida? Sai ce Excellency suna nan. Ya ce za a kawo musu zuwa gobe. Ya ce eh. Shi to a gaya musu dai za a abin ga. Aka yi arrange nan wurin, aka bar hoton, aka kawo, ana display din hoto kawai. Sai ya ce wannan shi ke so za ka ce wannan mai baka hula shi aka duk ƙasar nan shine wanda muka yi nan Katsina na analog ɗin da shi muka kamar aka buga fasoci.
Shi wancan na London.
Haba, duk labari ne, labari ne. Har ana cewa professional, ana cewa ga professional photograph daga ƙasar waje sun zo sun abun ga, sai ga analog namu na gida nashi wanda na Katsina, wanda product ɗin shi na Katsina, yaron shi ne, Allah sanya namu ne, mun zo mun kuce ne. Wallahi kuɗin jirgi suka biya mashi, feeding, accommodation na hotel na kun aka sauka da shi. Mu ko muna nan, sai ga namu analog ɗin shi aka amfani da shi.
Na gani.
Kwarai da gaske.
Wanda kuma ya kai tana gaba da shi.
To, ka san shi Malam Umaru, akwai wata rana muna cikin convoy, sai yake ce mu, ina jin yana ce shi batun magana a riƙa faɗa kan shi, wai wani riƙa faɗa kan Umaru saboda ni ai shi mutum ne ɗan adam, amma ma'anin bare abin duk wanda zai ce duk abin da zaka ce ka je ka ce. Kuma shi bai taɓa kamar da ya kirawo lokacin Musa Kankara ne na abin ka boyi, ana zo a yi wai an yi wani yayi mai wani rubutu a Rajanda, ya ce hatin da ya hau haibo gwamnan Katsina ba taɓa Rajanda ba, ba taɓa yi ba. Sai ce ku su da abin da zai su yi shi da haka yake, shi da tsaga Allah kawai. Shi yasa yana da gaskiya, shi yasa mutane suke san Umaru wallahi. Kuma lokacin da aka abin aka ce mun to tun an gama campaign akwai na tsanan wani akwai sa mu gaskiya muka ce Katsina mutu.
Oke, ku ko ku tsaya bila ba.
A sai mun Katsina mutu.
Wahala ya.
Eh, to mu akwai abin da yasa aka ce mu an ce za mu tsaya wurin Her Excellency, muka ce a mu har ma can ma shi mu dai kawai mu tai Katsina. To kaji.
To, gwamnati shi mafa.
A wannan gona shi ma, gona shi ma. Ka san wata rana muna mun kan hanyar Batsari, gwamna shi ma ana irin yan makarantar nan sun zo, za mu je campaign, wai za mu je inspection, sai an zo yan primary da yan secondary sun abin ga, sai kawai wani ana ta taɓi irin ga kawai sai gwamnati sai dama shi ake sai tsaya da mota, sai ya sauko, yana zuwa wurin wani ya ce kai ana ya sunan ka? Ya ce sunan ya ce ka suna ce, ya ce sunan ya ce gwamna, ya ce kai ne sunan ka Shema, Shema gwamnan dole, ana liƙa ka ana kuka.
Wai.
Ya ce muku eh, sai mai dariya, sai ce ana liƙa nan gaba za a liƙa a yi abin ga a yi dariya. Wallahi aka ta dariya wurin. Shi yaron shi ne abin, shi bai san abin da zai abin ga, shi ba ruwan shi, yaro ne. Ya ce Shema gwamnan dole, ana liƙa ka ana kuka. Ka san dama lokacin Katsina ana ta wannan abubuwan. Eh, wallahi tallahi.
Ya suna na ce sunan gwamnati dole an liƙa kana kuka.
Eh.
To.
To, tsakani ga Allah wannan abun wani abu ne wanda muke da yawa a A bai damu ba.
Ko bai da bai da Ya ce a ce nan ga riƙa na dariya.
Eh, ai shi da ma kai bai damu ba, saboda tsakani ga Allah shi ma ba wai abin gaba Shi kasan duk aikin da Malam Umar ya aji wanda bai ida ba, shi mai ida shi kuma ya rasa ga inda Malam Umar yake, bai ma canza da wani abu a banga ba. Duk plan ɗin Umaru sai da ya gama shi kat, sai ya sanya shi kuma yayi. Look at abin da yi, kadiba ga abubuwan da aka yi. General Ahmad Rimi da abin ga shi mai ta je abin nan da yi, wannan abin gada ya zunta ya yi Fatima Shema, ya yi Barhin, ya yi wannan sunan su ba, ya yi Ring Road, kuma ya je a Sardauna, ya yi Makera airport ma da mai girma abin ga, ya yi Government House. To kaga wani kuma ai da shi ne abin nan.
To a mu'amala fa, ka san dan gashi dan gayu.
A shi gayu, shi tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, kana tare da shi ma in ba bai ganin ba ka sa kayan kirki, yana lura da kai, wallahi sai ya kirawo shugaban ka ya ce me ya faru, ko ba a yi mai wani abu, shi ya san ana ba da wani abu wanda ya kamata a yawon gidan wannan, shin ba a ba da? Akwai wani cikin mu yan jaridan mu, ba zan yi muku ne ba, yana nan shi mai a cire shi.
To ba kayan kirki.
Yi bai yana sai sanyo riga daban wani da zai ce kai wani a cire wannan, sai ce wane ne, ce mai kyamara wane, sai aka faɗa shi da aula mutane, ce ha aula mutane ba shi ne katan, ya ce aula mutane da saka, ya ce ai baka abin ga, sai ce to, ya ce duk sai ogun sai ka ba su, sai aka ce Abdulaziz ma shi haka ce a wannan baki wanda ke ba, ya ce a shi mana saka yi ta ya aka ta sai ce ai shi ya da san koyi kuma mun san koyi, kuma aka abin ga aka cire shi, aka kira wani Abdulrahman Sama'ila, saboda shi ma yaro ne yana abin ga ya dress yana abin ga. To wannan shi muna da wannan kuma SS din shi har ci ake SS din shi sun fi SS din shugaban kasa saka, kuma gaskiya ne. Dan ga SS din shi ma gari ya kai consider din SS din bila, wallahi za ka ɗauki na shi ma, saboda gayu kuma ko direba ne kuma kowane ne dan sanda dole kai tsafta mota, kuma wanke kai dole tana wanke tsaf, ko ina kai sai ka wanke mota, shi haka yake.
Shi wannan masarauta.
Baba. Shi ka san mu ni na san Masari tun 1992, tun yana commissioner works lokacin Sa'idu Barda, ni nake mai hoto, ya san na san shi, Faruk yake ce mani. To a ga Allah, ta lokacin da ke tare shi na san shi, ko muke mu'amala, na kan kira shi, ya kira ni, mu gaisa mu mutunci. To kaji kuma da Allah subhanahu ta'ala ya kawo shi a gidan gwamna, kuma tsakanin ga Allah mun yi aiki da shi bisa ga amana. Amma ka sai da mutane suke dai da ke so mutum wani sai je yana can yana so ya haɗa ka da wani, especially shugaba. Mu ba mu cikin kitchen cabinet nashi, amma muna cikin yan goyon bayan shi kuma yan abin gadin shi. Amma duk da haka nan an kai ziga da yawa da yawa, mu ai yaran kaza ne, yaran kaza ne, amma dai shi ya abin ga matsayin shi na dattijo dai share mu mun sani, saboda shi duk in za ka kawo mai magana, wallahi abu matsayin shi na dattijo sharewa ke ita magana gaskiya ɗaya ce. Kuma Allah ya shi da shi, Allah ya shi da wannan, Allah ya shi da an shi amshi amshi, Allah ya shi da wannan magana gaskiya. Kuma ka san yadda ake ki shi ma kaga yanzu ya bi tarihi, ya zo ya ringa ya zo ya yi abin ta abin nan flyover ta GRA, ga kuma koguga ga ko kaura, shi ma ya bi tarihi. Kuma ruwan daga an abin ya yi shi ma kawo ruwa daga zobe da mai kawo ruwa haka tsara, kaga shi ma ya bi tarihi akalla. Kuma ya gyara duk general hospital da Katsina ɗin nan, general hospital ne Masari ya gyara su, ya musu koyi layi, ya musu komi. To gani.
Me za ka iya tunawa game da shi na irin shauƙi ko ban dariya ko ban haushi?
To a ni akwai abin da ya mani, abin da ya mun. Wata rana mun je Abuja tare shi, Kaduna tare shi, press crew, sai aka ce banda aka yi wa, aka ce banda aka yi, aka ce banda press, sai step down. Lokacin ana gyaran can wancan lokaci, to a gidan shi Mu ce to, har ya tafi, an tafi da gwamna, gwamna yana taya, sai kawai ya tsaya da mota, sai aka tsaya, sai ce ina Faruk, a kira Faruk, sai aka kira ni, sai ce Faruk da mota gwamna abin cikin abin ga, sai ce ya ce Faruk, ya ce Excellency, ya ce ku ta gida, amma ga za a ba ku sako yanzu, ku je ku mi iyalin ku tsaraba, mu sai mun dawo. Kaga wannan karama ce, kana gwamna hatta ka te ka tsaya da cikin tuta cikin motarka, ai ka abin gadin. Kuma wani abu da na abin na ban haushi da mu abin da ya ba mu haushi, wata rana ba wai shi abin ga malam abin ga za su ce China, wai an baro, suna sai da suka je Lagos kai kwana 2, wai sai aka ce an baro passport din gwamna wai Katsina. Su ko su wanda suke bakar wannan shi sun tare nasu. Sai ya ce to ko gaban ni ku ne. Ka taba ganin wani gwamna za a yi wani abin ya haƙuri? Gwamna za a China tare da ƙoƙari ya yi komi, sai ku ɗauki abin gadin ku ce kun gwamnati na gwamna a za ta iya fa wai sun abin ga. Amma da yake sauƙin kai, Allah ya mai sauƙin kai da haƙuri, sai ci to shi ku te kana ne akwai wani gwamna zai yi baka da wani gwamna wanda zai yi wannan abin ya ƙyale kowa ya kiran nan kuma ya tafi, kowanne ne wallahi. To da yake shi Allah ya mai sauƙin kai, Allah ya mashi haƙuri da dattaka, sai ƙyale su.
Cikin tsakanin Shema da Masari da kuma Umaru, a matsayin ka na makusanci da kake aiki da su, wani cikin su wani ya taɓa kallon ka ya ce ba ni shawara, kuma ka ɗauke ba shawara, kuma ka ga ya yi amfani da ita?
Shi ma.
Ya faru?
Kwarai da gaske, ya sha tambaya ta me yake faruwa. Wata rana ya je, mun dawo daga, ya dawo daga Germany, na kai mai jarida can gidan shi na Maitama, sai kawai sai ce wane ne? Ce ni ne. Sai ce ka tsaya mu gaisa mana. Ce to Your Excellency. Yana hitowa, yana ya yi brush ya da hito, sai ce ah, ba sai ne ce ranka ne Your Excellency. Ya an ce jarida ce aka kawo. Ce to madam madam. Ce zauna mana. Sai na zauna. Sai ce ya Katsina? Sai ce Your Excellency, tsakani ga Allah Katsina ba kyau. Do da kusa da babba sallah ce. Ce ba kyau. Ce yau me faru? Ce wallahi zagi ka ake ta yi. Yau me ne ake zagi na? Na ce batun magana KGK, ga ya karamar sallah, ga babbar sallah ta zo Your Excellency, ga kuma sallar ya zo, an ce an ba da circular a cire mutane KGK ɗin nan.
Wani bashi?
Wani bashi KGK ko mun girman kato wanda ya ba da 30,000 nan. To a riƙa a cire musu, kuma ga babbar sallah, kuma jama'a suna so sai su yi sallah sai ta laya. Sai ce kai kai kai, ni na ce wai abu ne ce a to ai circular ranka da kai da wasu suke. Sai ce ka lamo dan yaya mashi malam dan yaya? Nace iya. Ce kira mashi kawai. Sai ni kira shi, nace mu gaisa da shi, nace dan kai na kwana lahiya. Nace Excellency ke son magana ke ce Excellency ya gaba ni mashi. Yace mallan yaya? Ce ya ce barka da Excellency, kaza kaza. Yace wace a cire ma mutane KGK, ga sallah kuma ga abin ga abin ga. Yace a ya ce a maza maza a mai da kada a saki a cire mu kowa, ku za mu zagi, ga sallah ga kuma abin ga layya. Yace a ba zai yi ba. To wannan abun babban ne wanda aka yi musu bisa kaza. Ina zuwa wani gam Burgan House Press Crew, sai suka ta abin ga da kuma sauran convoy wanda suke na ma'aikatan gwamnatin Katsina, sai suka jin daɗi, wanda suka ce gaskiya an taimaka, kuma wannan shawarar da aka ba shi mu tayi, kuma it is true. To kaji kuma da akwai function, idan time, idan mutum na zuwa ya je yana ta surutu, yana ta surutu, ko ne function ne, wani sa'i shi zai kira ne ce zo wani ka je ce musu da Allah a wannan abu wani yayi yaya a dace kaza ya bari in ji ni zan je in ga musu. Kuma akwai abubuwan da za ka ga mai gaskiya, wanda akwai abun da in yi Your Excellency kaza ne, to eh, sai ci to shikenan, ai shi ne abun ga. To lafiya shi ma Umaru. Amma ni gaskiya tsakanin ga Allah ban taɓa zuwa ne abun ga ɗin shi Umaru ba. Amma dai shi ma dai kam duk wani abu da ka sani wanda mu gani muke ji cikin gari, za mu je mu ga mai gaskiya. In zagi ake gwamnati, za mu ga mishi ranka dai a gyara. Ni ba ruwana, ni ban zuwa abun ga, ban zuwa hirar daren nan. Ni directly zan same shi ko office, mu zo office ko wurin function, ce Excellency ana kaza, ko kuma mun tafi Abuja da shi, ce Your Excellency gaskiya ana kaza, ya kamata Ka gaya mu abin ga yo ai ba gaya mu ba. In ce ai ba su gaya mu, Your Excellency. Amma mu ni wallahi directly nake gaya mishi. Kuma ka tambayi yan press crew din mu wanda muka yi abin ga, kuma kowa ya san ni ina directly zan je in samu shi mun gaya magana, in ce Your Excellency kaza. Akwai abokaina wanda suke tare da shi, ba su gaya mishi saboda su ka san ko kuma zuwa yi.
To alhamdulillah, Ogunsiya, wani shawara zaka ba masu kowa hoton yanzu?
To, wato shawarar zan bada ga masu hotuna yanzu, ita hoto sana'a ce babba, kuma duk yadda baka tsammani a hoto zai kai ka inda baka tsammani, zai kai ka inda baka tsammani a cikin ko Najeriya ko waje ƙasashe a cikin duniya. Saboda kuma zai hido ka cikin shi hido mu su zo su nuna jama'a na yi gida, na yi gidaje, Allah ya bani wannan abin gada, kuma duk sana'a hoto ce. Na yi je maka sana'a, na yi mata na, ga 'ya'yana.
'Ya'ya nawa?
Ni 'ya'yana 22, mata na huɗu.
Jikoki?
Jikoki na bakwai. Kwarai da gaske, wannan shine magana ta gaskiya. Masu hoto sana'a ce babba, su riƙe sana'a ta hoto. Amma ka san yanzu musulmi, yanzu mutane ba su abin amfani da abin sai san yawanci hoto, abin da ya dishe hoto yanzu waya. Waya ita ce ta dishe hoto. Inda ba haka wallahi tallahi da hoto abin. Amma sai yanzu dole akwai inda dole sai an yi hota. Dole in kana so ka yi clean, kaga what is me za ka diba, what is photography clean, you have to get to abin to use cameras. Camera ita ce hoto. To wannan ita za ta nuna mai wannan shine hoto. Kuma shi yasa nake sai mu ina jawo hankalin duk masu hoto, masana sai su riƙa sana'a. Sana'a ce ta kirki, sana'a ta ce ta zumunci, sana'a ce ta a san ka ko ina, ka taimaka mutane, kai ma a taimaka maka. Ina tabbatar maka duk wanda ka sani inda batun maganar sana'a hoto kake yi, wallahi a nan abin ga bayan nake ma Katsina ba ko Najeriya ko ina sai an san ka. Saboda ina photographer na shugaban kasa na Niger yanzu haka abokina ne Umar, tuntuni nake har yanzu haka abokina ne. Ga Bayo na wanda suka da abin ga, wallahi tallahi da Bayo da Sunday Agazi, kamar Sunday Agazi lokacin yawanci duk shi ke sun zai hoto, ya yi shekara 8 bila. Wallahi yawanci abubuwa da lokacin wancan lokacin nake nuna mai abubuwa. Ga Bayo ne wanda na President Shagari, President Buhari, ni ne nake abin gadin shi yake abin gadin. Akwai lokacin da muka je hoto nan a national immunization a Daura na ƙasa a gidan Buhari, shi bai samu mu, ni na samu wuta. Saboda ni cikin yara cikin abin na shiga cikin abin na daga kyamara ta, shi kuma ya tsaya wani position, ni ya samu. Amma aka rugo gudu na gidan sarkin Daura, shi Garba Shehu yayi ma malabaran magana, tambayi malabar kaji, ya ce da Allah muna son photographer, ya ce zo. Aka zo na ɗauki mabar ya cire ya ba da shi ne aka ruwa gajeriya. So wannan mu ba wani abin gane ba. Mun yi aiki da shugaban, na san na yi aiki da shugabanni lokacin na ƙasashe in sun zo presidential campaign ko muka je wani General Babangida, na yi General Abacha, General Abdulsalam Abubakar, Obasanjo, Malam Umaru, Goodluck Jonathan, shi kan Buhari. Ka gani dukkan wannan ba wanda ban aiki da ban abin gadin su ba. A je a yi hoto in abin ga wani wuri ma nike cin garin na Katsina, ba wanda ban abin ban aiki da shi ko wannan in ga inda mun je wani wuri ko zo presidential visit dai ina wannan. Tun da ai mun taɓa samun national abin ga recommendation from President Babangida a Ministry of Information ta aiko ce ya ba mu recommendation kan wasu albums da muka yi mishi. Ya zo presidential campaign lokacin presidential visit Babangida lokacin na soja, lokacin Madaki, ya zo ya ga hotuna aikin da ya yi kwamishinan, ya ga har mun je Kano an rugo da gudu cikin dare kayan ya tafi wani shekare kawai sai dai an ba shi album. Daga can bila aka rubugo recommendation zuwa Katsina State, zuwa ga Ministry of Information, a ce well done wanda wannan abin gada muka yi shi. To saboda kaga muna da abin ga ba mu abin nan mu da wannan abubuwan mun san su, ba abin ga kuma ba wanda ba zai abin ga buɗe mai da mu ko wani abu, mun san shi, mun san kowa ne shi, kuma ana taimaka mu, mun san su. Mun yi na yi huɗa da Dangote kan hoto, na ɗauki hoto abin ga, na yi huɗa ministoci, na yi don batun magana shi Alhaji da wannan shi uba ne, ba ma batun magana uba ne kawai kan shi. To saboda haka wani wurin da abin ga su Talba, su Kumasi, su wane, dukkan gas nan